Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan Annabi baka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Baka wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Okay. Eh, ka hahaɗa kayayyakin sai ku sa musu ku tura musu. Sannan wannan kuɗin ka sa a account kar ya kai ƙarfe 12 baka sa ba. Yes. Yes. Eh, corporate account ɗin za ka sa. Okay. Ishaq.
Musa, maza Allah ya yi gaskiya. Domin dama ya ce ka guji sharrin wanda ka kyautatawa. Haba Musa, haba Musa, ka manta cewa lebura ne kai na ɗauko ka daga rana na kawo ka cikin AC na baka aiki. Musa, kai ne da ‘yar uwarka kai sanadiyya mahaifiyata ta bar gidanmu. Kuma na dawo yanzu mahaifina ya ce in zaɓa ko in je in zauna da mahaifiyata ko in zauna a gida.
Ishaq, dakata. Ka zo ka tarar da ni ina aiki. Ina office kuma office ina ne. Don haka abin da nake so da kai, meye matsalar da ka zo da shi?
Ba da matsala zan zo da shi ba. Ina da matsala ba wajen ka zan zo ba. Ina da matsala Allah zan gaya wa. Kai baka isa in zo ma da matsala ta ba. Na zo ne in gaya ma, in tunatar maka da cewa ni ɗan halak ne. Na yi ma halacci dan Allah. Kai kuma ka saka min da abin da manzo Allah ya ce ka guji sharrin wanda ka kyautata.
To, Ai ni ban ga wani abu da aka yi a nan. Abin da yake faruwa, mahaifiyarka da mahaifinka su ya kamata ka koma ka je ka tambaya menene yake faruwa. Akwai aure tsakanin yayata da mahaifinka, wanda aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kujerarka kuma da ka zo ka tarar da ni a kai, mahaifinka shi ya ɗaura ni akan wannan kujerar saboda cancanta da iyawa. Ka fahimce ni? So why are you going against it?
Bai kamata in tsaya a nan wajen ni yanzu da na ɗauko ka na kawo ka nan ka gaya min wai cancanta aka kalla aka baka kujera ta ba. Remember, I'm a graduate from one of the best universities in the world. Na ɗauke ka aiki ne kai da flat SSCE don in taimake ka. Amma Musa, na gode kuma na barka da Allah wanda ya yi ni ya yi ka. Idan abin da ka yi min daidai ne, za ka gani a ƙwaryar tuwonka. In ba daidai ba ne ma za ka gani.
Sakatariya, ba na son in sake ganin wannan mutumin ya shigo min ofis. Kin ji ni? Na ce kin ji ni? Na san shi ne, kin ji ni?
Rabi, wannan abu yana damuna. Wannan abu Rabi, baƙin cikin da kike zaune a gidan nan nawa. Baƙin cikin da kike zaune a gidan nan na so samun zuciya. Yanzu kin ga mai gidanki. Yau wata 2 bai tako gidan nan ba. Ni na rasa wanne ne laifin da ya sa har ya kai ga matsayi a ce bai tako gidan nan ba, kuma ke har yanzu baki faɗa min laifin da ya miki ba, har yanzu baki faɗa min komai a cikin al'amarin nan ba.
Abba, ni ma ban sani ba wallahi. Amma dai na san ruwa baya tsami banza. Domin kuwa abubuwan da yake faruwa a gurin Alhaji gaskiya biri ya kama da mutum. Lallai akwai wani abu wanda ya danganci sihiri a tsakaninmu da shi. Don in ba haka ba, kai abin da mamaki a ce shekaranmu 30 da shi, musu bai shiga tsakanina da shi ba. Amma wai har ya iya cire hannu ya mare ni kuma ya ce in tafi gidanmu ya sake ni. To lallai kam akwai wani abu a ƙasa, sai dai Allahu a'lamu.
Ni abin da nake gani, inda na ci daga bakinsa, wataƙila zan iya fahimta me ya faru. Amma dan kin zo kin ce min asiri aka yi masa, ya zan in fahimci asiri aka yi masa? Mutum wata 2 babu saƙo, babu yaronki, babu kowa.
To Abba, ina zan sani? Ba ni da lambar da zan yi magana da shi. Dama shi Alhaji shi yake da lambar da suke magana, sai dai ya bani in yi magana da shi. To ya hana ni daga baya. Kuma tawon ma da shi Ishaq ɗin ya sani zai iya kira na akai, shi ita ma ya karɓe. Shi yasa ba ni san komai yanzu game da al'amarin Ishaq ba.
To yanzu ne abin da nake so da ke, a ci gaba da addu'a. In ma wani abu aka yi masa to Allah ya karkato da hankalinsa, Allah ya yi masa. In ma wani laifi ya kai masa, Allah ya sauke. Ya kamata ki ci gaba da addu'a. Ya kamata ki ci gaba da addu'a. Ita addu'a garkuwa ce ga mumini. Allah zai magani.
Ishaq, daga ina haka?
Ishaq.
Daga ina?
Mama, daga gida nake. Ajiye baba ya ce sai in zaɓa. Ko in zauna tare da shi ko in zo in zauna tare da ke. Ni kuma na ga gwara na zo wajen ki in zauna tare da ke.
Haka yake jikana. Allah ba azzalumin sarki ba ne. Mu yi ta addu'a. Ubangiji Allah ya sauwaƙe mana wannan masifa da ta sau. Kuma wannan magana taki ita nake tabbatar miki da na yadda da magana ki ta cewa akwai asiri a cikin al'amarin nan. Duk mutumin da ya rabu da ɗansa, ya kori ɗansa, to akwai wani abu muhimmi Ba hankalinsa ɗaya yake wannan aikin ba. Allah ya sauke. Zauna, zo ka zauna, zauna. Zauna! Ni abokinka ne, zauna, zauna, sannu. Kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri.
Mama, ya aka haka ya faru? Ya aka yi abin da ya damule haka? Me yake faruwa ne, mama?
Ishaq, ni ma ban sani ba. Domin tun bayan tafiyarka ko wata biyu ba a rufa ba, yanayin zaman gidan ya canza. Na fara fuskantar wulaƙanci daga wurin Alhaji. Ya zamanto kusan Sadiya ta fi ni matsayi a gidan. Ba a ɗau lokaci ba da fahimtar abin da yake faruwa tsakaninsu, maganar aure ta shigo. Ya auri Sadiya. Na ga wulaƙanci iri-iri da ban taɓa zaton zan gani ba a wurin Alhaji. Da abin ya yi yawa, na yi magana nan ma ban tsira ba. Sai dai in shiga ɗaki in yi kuka. Daga ƙarshe ma abin bai musu ba. Alhaji ya ce in tafi gidanmu ya sake ni. Ke? Me kike yi a nan?
Ina ɗan kakkaɓa fulawan nan ne, na ga hazo ya sauka a kai.
Da can ke kike kakkaɓewa? Ana ma can ba ke kike yi ba. Kuma banda abinki kina kallon ga Alhaji a zaune kina zo kina wani cige da fice kina kakkaɓa kakkaɓan da ta a wurin sa, ai sai ki bashi girman sa.
Menene to?
A Alhaji, ai bai kamata ba. Zo ki wuce ciki, wuce ciki. Ai bai kamata kana zaune a nan wurin ana kaɗa ƙura ana shige da fice ba, sai a bari sai ka tashi, wuce. Wuce. Sai a bari sai ka tashi tukun ko ma me sai a yi.
Ke tambaye ki dan Allah. Da girman ki da komai kike zubar da girman ki. Yariya ta ɗauka ki babba tana girmama ki, amma kuma girman ki ya zama na wofi.
Kaman yaya? Kana zaune a nan ana kakaɓan kakaɓan ƙura? Ina laifi ta bari in ka tashi duk abin da za ta yi ta yi. Ai ba hurumin ta ba ne wannan. Au ta zo ta gifta ka kana kallon ta kake so?
Au kallo ma kike magana? To tunda kallo ya zama laifi. In za a aure ta ai ba zai zama laifi ba ko.
Aure? Yanzu na ji magana, an zo wajen. Ka ce dama santa kake soyayya kuke shine ta fake da ka kaɓa fulawa ta zo kuke zance ko? Shi yasa dan na kore ta na yi laifi.
Wai ke ne ka tsaya kina son su ki ga mun magana. Haramun ne ko? A ba haram ba ne. To ina son ta kuma zan aure ta. Sai me?
Lallai Alhaji. Alhaji a cikin ni kake gaya haka akan Sadiya? Lallai. Biri ya kama da mutum.
Shi birin kuma ba za a ce shi ma mutum ya yi kama da birin ba? Ko ɗaya za a ɗorawa. Ki dalla zaki ɗauki ruwanki ɗauki. Inda da su zaki ɗaga wa hankali wallahi ba zai shi kamo.
Umma, ki gafarta mu. Duk abin da ya faru laifina ne. Idan ban kawo Musa, Musa ya kawo ‘yar uwarsa gidan, duk da haka ba zai faru ba, Umma. Umma, ki yafe mu.
Ba laifinka ba ne Ishaq. Ba kai laifi ba don ka yi manufar alkhairi a kansu. Ba ka da laifi. Su ne suka zaɓi su saka mana ta wannan hanyar.
Haka ne jikana, mutum mugun icce ne, sai ka shuka shi ka zo shan inuwar ya tawaye ya ce ya ƙi wannan labari. Babu wani mutum, babu ɗan adam, babu wata halitta irin ɗan adam wadda bata san alheri ba. Duk wanda ka taimaka ka jira sakamakon sharri daga gare shi. Har in ka taimake to ka jira sakamako na sharri, sai dai in Allah ya bashi imani yana ganin girman Allah ya maka sakamakon alkhairi. Don Allah tabaraka wa ta'ala ce alkhairi, sakamakon alkhairi alheri ne, amma daga wajen Allah ya ce hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Sakamakon sakamako a wajen Allah na alheri to shi ma alheri ne.
Babu komai kaka. Akwai Allah. Ya fi mu sani kuma shi zai mana magani. Allah ka taimake mu. Allah ka fitar da mu daga cikin wannan halin.
Saboda haka sai mu dage da addu'a. Tunda idan bala'i irin wannan ya faru ga ɗan adam, to ya kamata mu rungumi addu'a saboda abin da ya shafi Tijjani ya shafe mu. Mijinki ne, kai kuma babanka ne, ni kuma surukina ne. Saboda haka babu yadda za mu yada shi, abin da ya shafi Tijjani ya shafe mu. Ki ci gaba da addu'a, ni kuma in ƙara fita waje ma a yi addu'a. Allah ya sauke.
Ishaq, wani ci gaba aka samu?
To alhamdulillah, Malam dai ya yi bayani ya ce a ƙara haƙuri kuma ana ci gaba da addu'a.
Ban gane ba, kana nufin ba za mu yi nasara ba kenan?
Mama, ai nasara daga Allah take. Ke ke min wannan nasihar kullum. Saboda haka kamar dai yadda ya bayani ya ce matan nan hatsabibiya ce, sai an dage an dage sosai.
To, haka ne Ishaq. An ce addu'a makamin mumini. Kuma tun farko sakaci muka yi, wanda har haka ta zo ta faru da mu. Duk da cewa kowane bawa da irin ƙaddararsa. Haka ne, insha Allahu za mu dage da addu'a, amma dai ka sake komawa. Ka yi ma malam bayani yadda zai fahimci abin nan da kyau don a san ta yadda za a taimaka mana.
Dama ina da niyyar bayan sallar magariba zan je wajensa sai na yi sallar isha tare da shi sai in sake masa bayani.
To shi kenan, Allah ya taimake mu.
Amin ya rabbi.
Musa, Me kake yi?
Na'am. Ina lissafin riban da muka samu ne na kamfani.
Ok, ka gama?
Eh.
Ka gama lissafin?
Na gama.
To, ina son miliyan 2. Kafin nan da sallar magariba, ina so ka kawo min miliyan 2.
Miliyan 2, anti?
Eh, miliyan 2. Ko baka ji ba?
To yanzu anti, ta ya zan iya ɗinke wannan barakar na har miliyan 2?
Me kake faɗa haka? To ai ko ma ta yaya kawai ka ɗauko miliyan 2 nan da 'yan sakan kaɗan kaga an kusa kiran sallah ka kamun ya ina baka umarni kana min wata tambayar renin wayo. Kai maza ka kawo min miliyan 2, ina jiran ka.
To ke ne ya ki yo ai na ki duk abin da kika wada.
Yauwa boka, so nake a mallake min alhajin nan ya so ni sosai har ya aure ni.
Eh.
Sannan kuma akwai wani ƙanina mai taurin kai, shi ma a mallake min shi sai yanda na juya su boka.
Eh. Eh. To.
Dan shi ne kawai zai bani matsala a cikin gidan nan.
To.
Eh, kuma so nake dukiyan Alhaji gaba ɗaya ya dawo gurina.
Wannan ai an gama wannan. Ya. Ɗauki guda uku. Ɗauki guda ɗaya. Ɗauki guda ɗaya in gani. Yawwa, kawo. Mai, mai, mai. Mai. Akwai in wai abin yayi. Ƙara ɗan guda ɗaya.
Na?
Ki ƙara ɗan guda ɗaya. Yawwa. Wai, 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 wai. Menene sunan ki?
Sunana?
Eh.
Sadiya.
Yaɗiya. Yaɗiya.
Sadiya.
Eh, ai ne yaɗiya.
Eh.
Da yaɗiya da yaɗiya ne ɗaya ne ai. To, abin da nake so in faɗa miki shi ne. Zan baki magani. Na ki ki samu kuɗi. Ki samu kuɗi. Ki tona rami. Ki binne. Dan ki bari wani ganin ki kin yi ko yaɗiya.
To.
Yawwa yaɗiya. Ki tona ki binne ki to in ne ba a tone ba har abada ba wanda mai magana in ba ke ba. In ba wanda in gani kuma ba wanda ne magana kai. To wannan magana an amana. An amana. In ki ko?
Na ji
Makikan za ki biya mana buƙatunmu. Don ke ma ɗaki na ki biya.
Na gode, in Allah yadda zan kiyaye duk abin da ka ce in kiyaye.
Eh, eh, to kuma na ki dan kawo ɓunɓuru. Ɓunɓuru.
Ban ji ba.
Na ki kan kawo ɓunɓuru ɓunɓuru.
Ok, bunsuru?
Eh, mukin akuya.
Eh, bunsuru.
Eh, yawwa. Na ki kawo guda uku. Kunnin.
A ina zan samu to boka? Sai dai ku in ba da kuɗin ku samu.
A to yin kenan. Yin kenan in yin nan in yi da kuɗi da ɓunɓuru duk ɗaya ne.
Yankin kawo. Eh, ki kawo.
Na gode, boka.
A mu ba a ƙoƙiya. Ba a ƙoƙiya.
To.
Eh.
Sai na kawo.
Yankin kawo.
Mallake Alhaji duk dukiyansa ya da hannu.
Eh, duk abin da kike so.
To.
Eh.
Na gode.
Wallahi kwana na ɗan ban yi wanka ba. Kin ji ko?
To.
Eh. To ba na so na yi wanka ne na gama aikin ki.
To.
Yawwa. Wai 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 wai.
Wato Ishak, na gama duk istihara ta ɓangare na gano duk abin da yake faruwa. Abin da kawai i rage wannan al'amarin sai dai a taya a shiga addu'a kawai. Da kai da mahaifiyarku ɓangaren ku nan ma ku je ku yi ta addu'a.
Insha Allah.
Amma akwai matsala guda ɗaya. Eh, bayan addu'a akwai abin da aka binne wanda yake dole sai an tone abin nan, in ba a tone shi ba to za a samu matsala.
Akaramakallahu, ai Abban ya kore ni daga ni har mahaifiyata daga gidan. Ya za a yi har mu shiga cikin gidan mu tono wani abu?
To, akwai rigima kenan. To shi Musa shi za a ɗan raɓa, a samu wanda zai raɓe shi, ina bin sa, ina bibiyarsa, ina ganin shige da ficensa har a gano inda aka binne wannan abu. Sai fa an tone shi dole. Saboda haka dole ne sai ana bibiyar shi Musan. Saboda shi wannan makarin a cikin gidan aka yi shi kuma yana cikin wannan abun da za a tone. In dai ba a tone shi ba to akwai matsala. Eh. Mu kuma nan za mu yi ta addu'a, za a yi ta yi.
Allah ya saka da
Amin, ba komai, ba komai.
Musa.
Anti.
Tuntuni nake so in baka wata shawara. Amma sai yanzu muka samu lokaci. Lokaci yayi da ya kamata ka yi aure, Musa.
Aure kuma, anti?
Aure mana.
Ni da bani da ko budurwa?
Baka da budurwa. Musa kenan. Ai kana da kuɗi. Ka je ka nemi 'yar gidan kowa, duk wacce kaga kana so, ka je ka neme ta, saboda muna cikin kuɗi, muna linƙaya cikin kuɗi. Don haka ba abin da ba za mu iya yi da kuɗi ba. Idan za ka yi aure yau ka aura gobe ta fita ma ba damuwa ba ne, saboda muna cikin kuɗi akwai su.
Wallahi anti, ni duk a cikin 'yan matan nan babu wata guda ɗaya da ta yi min.
Ai Musa, idan kana da kuɗi, kowace iri ce za ka iya zuwa ka ɗauko, ko kwa 'yar gidan wace ce. Ka duba dukiyar nan da muke ciki fa sai yanda muka juya shi. Don haka ka je ka nemi duk wacce kake so. In ma yau ka aura gobe ta fita ne ba damuwar mu ba ne. A'a.
Hello?
Hello?
Amin wa alaikum salam. Wa yake magana?
Musa. Zuwairiya ce.
Zuwairiya. Ke ce kika kira ni?
Ba faɗa, me ya kawo gaba? Shikenan dan Ishaq baya nan shikenan mun rabu kenan. Babu zumunci.
Ai a zato na mun rabu da ke har abada.
To ba mu rabu ba. Shi yasa yanzu ma na kira ka don mu fara sabon zumunci. To yanzu yaushe za ka zo gidanmu?
To yaushe kike son gani na?
Eh to. Da yamma ko? Hakan ma yayi.
To shikenan. I will try my best. Zan yi ƙoƙari in zo.
To ba matsala, na gode. Sai ka zo.
Alright.
Alright, bye bye.
Bye bye. Anti?
A'a, na'am ƙanina.
Na zo miki da albishir.
To, albishir. To, Allah sa dai mai daɗin ji ne.
Albishir mai daɗi. Za ki ji daɗin shi.
Har ka sa zan ƙware don daɗi.
Sannu. Sorry. Kin san me ya faru?
A'a, sai ka faɗa.
Zuwairiya ɗazu ina zaune ta kira ni.
Zuwairiya dai, budurwar Ishak?
Eh, ita ne.
To kai kuma me ka fahimta a cikin kiran naka da ta yi?
Kira na ta yi muka gaisa har ma ta gayyace ni gidansu gobe. Ni dai abin da na fahimta, yarinyar nan kamar sona take yi.
To ai wannan ba matsala ba ne. Ka je ko nawa ne za a kashe mata in dai har tana son ka, kuma bari ka je, Alhaji zan tura ya je neman maka aure. Ai kar ka ga laifinta. Wa ya ƙi gurin hutu? Ai gurin dala kowa yake nema. Ka je ka za a baka a maka komai. Wa yake ta wani Ishak? Kin ga Zuwairiya, ki saki jikinki. Ke 'yar gida ce ai nan kamar gidanku ne. Ki saki jikinki ki daina wani kama kama, kin yi dace, kar ki ji komai. Kuma ma abin da ya sa na kira ki shine domin in daɗa gode miki, kuma na ji daɗin yadda kika fahimci wannan abin kika karɓi soyayyar ƙanina da hannu bibbiyu. Kin yi babban dace.
Ai anty babu komai. Ita gaskiya ai guda ɗaya ce. Idan da Ishaq da mahaifiyarsa ba sun zauna da Alhaji da zuciya ɗaya, da bai kore ta ba. Ya riga ya gane ba su da maƙiya da suka wuce su. Ke kuma da ke da Musa, ya riga ya gane ku ne masoyansa na gaskiya. Shi yasa kuka zo wannan matsayin da kuke ciki.
Gaskiya ƙanwata, na gode Allah da ya baki kaifin tunani da kaifin basira yadda kika karɓi ƙanina, don ƙanina ya yi babban dace da ya same ki. Don haka kin ga, ki ma kwantar da hankalinki, zan tura Alhaji da kansa, Alhaji Tijjani ya je gidanku ya nema ƙanina aure. Kin ga sai a ɗaura aure ke ma ki shigo cikin daula. Kin ga minti ɗaya da Allah bari in je in ansa wayan nan. Ina jin ka malam. Ba damuwa insha Allahu ina kula. Ai shi yasa ma kullum sai na duba ina mugun kiyayewa saboda kar ɓera ko mage ya je ya tone. Ina kula sosai. Yauwa ba damuwa to. Na gode sosai malam, na gode. Yauwa to. Aha. Yi haƙuri fa ƙanwata. Na ɓata miki lokaci ko? Yi haƙuri, wata waya na amsa.
Babu komai. Ni yanzu zan wuce, kuma insha Allah zan sanar da su saƙonki.
To ba komai. Mu je in saka direba ya kai ki ko?
To shikenan.
An gama gano wanda yi asirin nan, tunda shi kaga Musa ya yarda da soyayyar Sadiya tsakanin su.
Na'am.
Saboda haka abin da ya kamata yanzu kawai a yi shine a yi ƙoƙari abu ita wacce ta yi asirin ya ƴan uwar tasa a karya asirin.
Gaskiya na'am.
To idan aka karya asirin to za a gano fa yadda abin nan yake.
To akarmakallahu, ni tashin hankali na shine ka ce lallai sai an tono wannan abun. Ta yaya za mu san inda abin yake a tono shi?
Wannan shi yafi komai sauƙi, inda ka san a sha ruwa haka yake a gurinmu. Abin da nake buƙata kawai, tunda dai an riga an gano cuta, to ita ta magani ba kullu da'in ai dawa'un, duk cuta tana da magani. Kawai ku je ku dage da addu'a, ka san ita addu'a tana rusa mummunan abu, kuma nan da nan sai Allah ya biya ma buƙatarka.
Gaskiya ne.
Ana tono abin nan an gama, ku yi ta addu'a.
Alhamdulillah. Yanzu akarmakallahu, shi ma Musan babu ta yadda za a bi a karya nashi sihirin?
Ai in sai an tono wannan, ana tono wannan an gama da shi. Na gaya ma shi komai sauƙi a gurinmu, babban mana aikin. Ai kar ka ji komai, ya fi komai sauƙi wannan a wajena. Kai dai ku dage da addu'a, saboda ita addu'a maganin musiba ce. Ai tunda an riga an gano cuta, to samun maganin ta ai ba wahala ba ne. Ai wa kullu da'in dawa'un, duk cuta tana da magani.
Haka yake.
Yawwa, yawwa, ba matsala, ba komai.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri akarmakallahu.
To madalla.
Allah ya saka.
Musa, tun ɗazu ka zo, sai surutu kake ta yi, ga drinks nan na ajiye maka ka ƙi ka sha.
To aini gaba ɗaya na gigice ne.
Kin san idan za mu kai wata safiyar a haka ba zan gaji ba?
Ni ma ai hakan take, amma kuma yanzu ka daure ka sha, saboda da hannuna na haɗa maka.
Kin tabbatar da hannunki kika yi? To zuba mu. Thank you. To zuba naki.
A'a, ai na riga na sha.
Za ki sha ba? Mm. Fantastic. So kika ce Shoprite za mu je?
Mm.
Sai mu shopping, daga nan kuma mu shiga movies ko?
It's okay. Hakan ma yayi. Me yake faruwa?
Lafiya lau. Zuhairiya,
Musa.
Me nake yi a nan?
Me kake yi kuma? Soyayya muke da ni da kai.
Da ni da ke muke soyayya? Ke Zuwairiya budurwar Ishaq? Na ci amanar Ishaq kenan? Ina yake?
Me yake damun ka?
Gaskiya ni ba zan iya cin amanar Ishaq ba. Ba zan iya cin amanar Ishaq ba.
Alhamdulillah. Mu zuba mu gani da ni da ku.
Anti Sadiya. Anti Sadiya.
Ashe baka da hankali? Ya za a yi ina bacci ka zo ka tashe ni, ina bacci na mai daɗi ka zo ka tashe ni ka katsan bacci.
To ta faru ta ƙare. Ba zan bar ki mu ci gaba da zama muna cin amanar mutanen da suka ɗauko mu daga rana suka kawo mu inuwa ba.
Kai kanka ɗaya kuwa me yake damun ka ne? Ko ka je ka yi shaye-shaye ne ka zo kake jifa na da mugayen kalamai?
Hankali na ɗaya, ba abin da na sha. Na fahimci na biye miki. Mun ci gaba da butulci. Muna cin amanar mutanen da suka ɗauke mu daga rana suka kawo mu inuwa. A yanzu na fi tsoronki fiye da shaiɗanin aljani.
Ni kake dangantawa da baƙin shaiɗani don baka da kunya? Ni za ka duba ka zo kana fitsara kana min rashin kunya da rashin mutunci?
Duk abubuwan da kika je kika tona rami kika binne na makirci, na je na buɗe su kuma na ƙone su.
Kai, ashe baka da hankali? Ashe baka da kunya? Me yake damun kanka ne wai Musa?
Ni za ka zo ka duba kana jifa na da maganganu marasa mutunci, har abin da na je na binne za ka je ka tone min shi?
Ke ce kika cuci kanki kuma kika cuce ni. Da kika sa muka butulci wa mutanen da suka ɗauko mu daga rana suka kawo mu inuwa. Wallahi da ana sauya ɗan uwa da na sauya ki. Kin cuce ni, kin cuci kanki. Allah ya isa tsakanina da ke.
Ashe baka da mutunci, baka da kunya? Eh Musa?
Dakata. Idan kika sake marina, wallahi sai na yi ƙasa-ƙasa da ke a gurin nan.
Eh?
Ina gaya miki.
Anya wa'annan ba wani ba ne ya bashi wani laƙani ya je ya ci min mutunci abin ya karye? To sai na sake sabon shiri, baka isa ba.
Ke? Sadiya? Me shigo da ke nan gurin? Me kike a nan gidan? Kika zo ɓangaren guri na? Ki shiga ki fita a nan gurin. Ina ita mata gidan? Ina Hajiya?
Wace Hajiya? Ai ni kaɗai ce matarka a nan. Hajiya ai ka kore ta gidansu.
Matata. Ke ce matattawa? In ku haka ya faru, ƙarshen dai mata ko aure saki, to na sake ki saki uku. Idan ma ya yiwun, balle ni da hankali ba zan aure ki ba. Kina yariya gida mai ɗan goge-goge da share-share. Kuma ki ce wai kuma ni in zo wai in aure ki. Allah ya sauke.
Na shiga uku.
A kake mun kuka, kake mun kuka, kake buɗe bakin ki a nan.
Na shiga uku, asiri na ya tono.
Kama hanya ki kuma ne. Za ki ga mun ne haka. Ni za ki wa iskanci?
Na shiga uku.
Ni za ki wa lalata?
Na shiga uku.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anti?
Musa, asiri na ya tono. Asiri na ya tona, sihirin da na binne wani ya je ya tona, mun shiga uku. Asirin ya karye.
Dama sihiri kika yi wa Alhaji? Ya aure ki? Ni ma kika yi min sihiri? Na baki goyon baya muka ci amanan abokina?
To kai in ba sihiri na masa ba, wannan daula da muke ciki ai ba za mu ci shi ba ai. Wannan daula ai asiri ne na binne ne je tone.
Kin cuci kanki kuma kin cuce ni. Allah ya isa tsakanina da ke. Kin sa mun ci amanan mutanen da suka taimake mu suka samu a wannan daular. To shikenan, Angulu sai ta koma gidanta na tsamiya.
Me kake nufi?
Alhaji ya ce ya saki. Sai ki je ki tattara kayanki. Ni ma zan tattara nawa. Sai mu koma cikin baƙin talaucin da muka fito.
Ni yayarka ce kake nuna min yatsa. Alhaji ya cuce ni ba da shi ci shinkafan nan wallahi.
Wato Abba, dalilin da ya sa na taho afujajen saboda ban san cikakken abin da ke tsakaninmu da wannan baiwa Allah ba. Saboda ban san inda kaina yake ba. Duk abubuwan da na yi ban san an yi ba. Sai da gaba nake ci. Saboda ita wannan ta kare ta ce wai har na aure ta, ban san mata na aure ta ba. To saboda haka na zo da sauri, na zo na ba da haƙuri.
To Allah ya sauke.
Amin.
Allah ya sauke. Tunda ta zo nan ta faɗa min halin da kake ciki, wanda mun tabbatar wannan al'amari asiri ne. Ita tana addu'a, mu muna addu'a. Muka dugunzuma a bisa abin da ya same ka, ya za mu shawo kan al'amarin. To alhamdulillah, Allah ya baka lafiya, mun samu kwanciyar hankali. Saboda haka abin da nake gani, wannan ƙaddara ce Allah ya aiko da ita, ba wanda ya sai wuce ta. Amma abin da nake son in faɗa maka, ko al'amarin ku na 'yan boko ba kwa hirji, ba kwa hirji.
Kun fi mu'amala ko kun fi tunanin ta rayuwa ta mina mafita, ina za a samu kaza, ina za a aiki, ina kaza. Kullum al'amarin da ya shafi gwamnati da mutane shi ya shafe ku. Ba kwa hirji, ba kwa ganin ɗaukakar da Allah yake muku, da arzikin da Allah yake muku. Babu yanda za a yi Allah ya mutum arziki ya bashi haka, wallahi sai ya tura masa maƙiya. Maƙiyan nan kuma don me? Don saboda ka koma wajensa ka san Allah ne ya kuma ka nemi tsari daga gare shi.
Gaskiya ne.
To Ubangiji Allah ya sauke, Allah kuma ya kiyaye gaba da abin da ya faru.
Amin, amin.
Fata na ita yanzu matarka ka mai da matarka.
Ƙwarai kuwa.
Zancen ma wai a'a wai a zauna a yi wani abu babu shi.
Kuma abin da ya sa ke don Allah ki min haƙuri, ki yafe mu duk da abin da aka yi, dole ne in gaya maki haka na. Wallahi ba tare da na san me nake faɗa ba.
Ni dama ban ɗau abin da zafi ko ganin laifinka ba, tunda na san abin da ya faru ba laifinka ba ne. Abu ne ya gifta na sihiri tsakaninmu. Shi yasa tunda na fahimci haka, tunda na zo gida nake ta addu'a Allah ya kawo mafita.
To madalla, madalla, gode. To amma akwai tambaya ɗaya. Don Allah da zaki taho wani kalma na faɗa maki tukun shi ne yake ɗaga min hankali saboda ban san yadda aka yi.
Kawai ca kai min in tafi gida ka sake ni.
Ah, to shikenan, da ba wai ca ne ɗaya ko biyu ko abin nan ba. To alhamdulillah, to na gode wa Allah. Saboda haka yanzu na dawo da ki. Kuma don ki sani ita waccan ban baro gurin ba, ina tsaye da kaina wa ina fitowa da tadda ita a wurina. Na sake ta, ƙirga mata saki ne yasa ca ne na sake ta saki uku. Sannan na kamo hanya na yi nan. To sai ki zo da ke za mu kama hanya mu koma gidan a san duk yadda za a yi. Gaskiya ne. To wai bakon tambaye ki, ina Isha kuwa?
Ishaq yana nan tare da ni, na aike shi ne ma ba nisa ba, yanzu nan zai dawo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Isha. Zo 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 zo. Isha.
Abba.
Abubuwan da ya faru Isha. Ban sani ba. Ban sani ba. Saboda haka na tabbatar na ci wa mahaifiyarka mutunci. Da ke neman dan Allah ka daɗa roƙonta kuma ka daɗa ba ta haƙuri ta yafe mu. Gaba ɗaya duk abin da na yi wa mahaifiyarka da kai ina son don Allah a mai da shi a yi haƙuri. Saboda haka a yau za mu kama hanya da kai da ita mu koma gida. Shukan da ka yi da kanka da hannunka, waje da kanka kai ka tuge shi. Saboda ko mu muka tuge abun ba mu san inda saiwan yayi ba kaman kai da ka shuka shi. Ba wani abu ne shuka ba, don waɗannan ba za su ƙara kwana a gidana ba. Na faɗa maka. Dole wasu mahaifiyanka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode ma. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ishak, a yau ba ni da idon da zan kalle ka bisa irin abubuwan da suka gudana a cikin gidan nan. Amma ina da bakin da zan roƙi gafara a gare ka. Ina neman gafaranku. Ba ni da idon da zan kalle ku a yau, amma ina da bakin da zan ba ku jawabin cewa ku yafe mu. Saboda in muka tafi da wannan abun, Ban san irin bala'in da za ta zo ta afka mana ba.
Musa, ni a karan kaina dukkan abin da ka yi min na yafe ma. Amma ya zama wajibi sai ka nemi gafara a wajen iyayena.
Alhaji.
Kai, kar ka ce mini komai. Ba abin da za ka faɗa mu, na yafe maka, shi ka da yafe maka. Amma ka san da sani. Wannan ƴar uwar taka, tattara ta ka tura ta gaba. Ku kama hanya ku tafi. Don wallahi don ranar da aka ce ka sake towa nan, ko kuma kai mai kama da ita ma in na gani sai na kaman gobara ne ya cinye min dukiya na gaba ɗaya.
Alhaji, ai ba za a yi saurin yanke alaƙa ba sai na je asibiti an auna abin da yake tattare da ni.
Kake mun zancen banza zancen gobe. Tun da na ga ƴar uwar nan taka tana haɗa kwanduwa da kwai da dankali, na san akwai wani abu a ciki. Allah ya isa. Allah ya isa. Ku tafi.
Wannan gaskiya ne Alhaji. Amma ina ƙara da roƙonka da ka gafarta mana. Sannan kuma mun gode bisa irin abubuwan da ka yi mana a baya. To, Ishaq, sai wata rana.
Kun ga abin da kuka girba yanzu ko? To wannan ya zama muku darasi dan gaba.
Wata 2 fa ciki.
Baki da komai munafuka, baki da komai, ƙarya take kiya kaji za ta kullo maka wani sharrin kuma wai ciki. Baki da komai yamtin Allah da ba dai a gidan nan ba.
Wata 2.
Sunana Balaraba Ɗantani daga hukumar bincike ta fararen kaya.
Baka da wata ƙwaƙwaran dalili da za ka ce kana zargina.
Ina da ƙwararan dalilai guda biyu wanda za su tabbatar maka da zargin da nake maka. Ka tabbata ba? A fuskar mutum ɗaya na saba ganin irin wannan yanayin. Don haka, you are my primary suspect.
Me kake nufi ranka ya daɗe?
Ina nufin you are under arrest.
Ranka daɗe, yau fa ranar ɗaurin aurensa.
Akwai wata doka a Najeriya da ta ce kada a kama ango?
Inda rai.
Allahu ahadu sarki al-samadu lam yalid wa lam yulad ya rabbi wahidu ga nugun kamajidu sarki alwadudu na gode da kaman baiwar ka dan Muhammadu. Rabbi salli salatan khairul anami sayyidul umma wanda ya zama to imami ahlan wa sahlan alayka ya harimi wanda san shi bai bar ni na yau bakin jini ba.
Sarkin su kai kake, samari ina kuke, ku fito ku rirrike, sahu ku tsallake, kai da kwarjini kake, da ƙarfin jiki nake, maka bai cikan yabo don ka san da kai nake.
Inda rai, shirin Masa'uda Ibrahim Zobi.
Wallahi sai na kashe ka. In kashe wacce zaka aura. Sannan ni ma in kashe kai.
Dan Allah Falmata, ki haƙuri. Ki haƙuri ki min rai.
Zan fa fara ta kanka fa fara aikawa da kai.
Gashi kin yi karatu amma sai ki riƙa yin abu irin na jahilai, me hakan?
Sai yau na tabbatar da baka san wace ce Falmata ba.
Da rai da rabo maganar jiya za na maimaita.
Na yi alƙawari da roƙonka ba za na canza ba.
Labari tsarawa Nazir Alkano, shiryawa shirin Sani.
Salisu S. Fulani. Inda Rai, umarni Sinus Oscar Popotu.
Ban taɓa ganin so irin wannan ba. Ban taɓa ganin so irin wanda Falmata take nuna wa Mubarak.
Ba labarin soyayyar Falmata na tambaye ka ba, tambayar ka ne waye kashe Falmata?
Ka kaddara dukkan abin da zan gaya maka kamar ya faru ne a gabanka. Ina sarki.
Muddin dankon da na saita ya saitu, zan harbi tsuntsun da nake hari.
Inda Rai,